Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da mata rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa ƙasar Algeria na shirin sulhunta hukumar ECOWAS da ita da jamhuriyar ƙasar Nijar domin babban rikicin da yake tunkaro ƙasar ta Nijar, wanda hukumar ECOWAS take yunƙurin kaiwa ƙasar ta Nijar farmaki. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa ƙasar Algeria na shirin tattaunawa tsakaninta da ita da hukumar ECOWAS da kuma gwamnatin ƙasar Nijar domin kawo ƙarshen wannan takaddama a tsakani, wanda ƙasar Najeriya take yunƙurin cewa za ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki ta dalilin hukumar ECOWAS. Wanda dai hukumar ECOWAS ɗin ce take ɗaukan mataki da kanta, wanda take yin shirin tunkarar ƙasar ta Nijar. Wanda a yanzu dai mutane da dama suke jin daɗi dangane da wannan lamari da ƙasar Algeria ta shigo ciki. Wanda a yanzu dai tana so ta samu ta sulhunta su a tsakaninsu, a daina wannan cece-kuce da ɗaukan alwashi a tsakani. Tun bayan dai a 'yan kwanakin nan dai hukumar ECOWAS ɗin da ta daɗa ɗaukan mataki na ƙarfin soje ɗin dai da take daɗa dai kurarawa cewa za ta tinkari ƙasar ta Nijar, bayan tallafawa ƙasar ta Nijar da manya-manyan ƙasashen duniya suka yi, wanda suke bayyana cewa in dai aka ce an yaƙi ƙasar ta Nijar, tabbas su ma za su yaƙi ƙasar Najeriya. Wanda kuma a gefe 'yan ƙasa gida Najeriya suke bayyana rashin baƙin cikin su akan wannan zurfafa abubuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake shirin ya afka ƙasar ta Najeriya a ciki. Wanda suke kokawa da yunwar da suke ciki, suka ce ya kamata a zo a ji ta wannan ɓarin da yunwar da suke ciki a kan a tafi a je a yi ta kashe kuɗi da kashe mutane a gurin wannan yaƙi, kuma yaƙi dai masifa ne, Allah ya kiyaye. Duk da dai haka, amma a yanzu dai mutane kuma suna bayyana cewa anya ko shugaban sojojin ƙasar Nijar zai yarda da wannan zaman sulhun, ko kuma hukumar ECOWAS za ta yarda da wannan zaman sulhun da ƙasar Algeria ta shiga tsakaninsu, wacce za ta haɗe kansu a guri guda. Wanda mutane suke cewa in Allah ya yarda, in aka samu nasarar haɗe kansu, za a samu nasara a tsakanin ƙasoshin guda biyu. A yanzu kuma tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum yana neman taimako a gurin hukumar ECOWAS da ta fito da ƙarfin sojanta da ta zo ta yaƙi ƙasar Nijar domin ta fitar da shi daga cikin ƙasar ta Nijar. Sannan ta ƙwato mulki a hannun shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ta danka shi a hannun wani, wanda yake bayyana cewa shi yanzu ko shi ba a bashi wannan mulki ba, ba wani abu bane, amma ya matsu ya fita daga cikin ma ƙasar ta Nijar ma gaba ɗaya. Banda ikirarin da cewa sojojin ƙasar ta Nijar suke yi na cewa za su kashe shi. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu.